والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah, sai kuka tsayar da ni a gaban malamina. Wannan mu malaminmu ne insha Allah. Dan wayannan su ne waɗanda muke ganin su a lokacin muke sha'awansu, muke fata mu kwatanta irin abin da suke yi. To Allah ya raya shi akan wannan aikin da yake, kuma ya karɓe shi akai yana mai tsarkake shi. Kuma shi yau ya ba da labarin yadda ya zama malam ba na shari'a. Shi malamin shi ne ya sa bashi, amma ni haka kawai aka samu Musa Bulugul Maram, sai dai in ji kawai ana faɗa. Ni wallahi ba a ma taɓa faɗa wannan suna a gabana a taro ba sai yanzu. To Allah ya datar da mu. Wayannan malaman sun gabatar da nasiha akan neman ilimi. Cikin hikimar Allah, dukkaninsu abin da suka yi ta ƙoƙarin su ga sun gabatar kenan, kuma tare da jan hankali mai kyau. Saboda menene? A matsayinmu na musulmai, duk lokacin da mutum zai yi ibada, to ba za ta zama ibada ba sai ta zama tabbatacciya ce daga Ƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata. To kaga wannan halin ba zai samu ba a lokacin da mutum bai da ilimi. Kuma zai iya gabatar da ibada ba tare da ilimi ba, sai ya tafi lahira ya tashi a irin matsayin nan da Allah yake faɗa, Allah ya tsare mu da shi, yake cewa amilatun nasiba. Gashi mutum ya yi aiki kuma ya wahala, amma kuma aikin banza ne. To duk wannan rashin bin dalili akan abin da mutum ya aikata ne yake haifar mashi wannan. Ai su ma waɗanda Allah ya yi magana da su a cikin wannan suran, ai waɗanda suka saba wa tafarkin manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun yi iddi'a'in wani abu wanda da shi za su bauta ma Allah, amma kuma ba shi Allah ya nema ba, saboda shi Allah baya barin mutane su gina abu da kai sai ya aiko musu manzanni don su ilmantar da su. To kaga don haka nasiha akan ilimi abu ne wanda yake da muhimmanci akan neman shi. A cikin maganar da Malam Bana ya yi, wallahi sai ya yi wata magana kan cewa a yanzu ƙalubale da yake tattare da mu, mutum yana da lokacin da zai iya riƙe waya awa 2 ko awa 3. Wani haka nan kawai ma zai zo ya riƙe ta kawai yana kallon wani fina-finai ne wanda ba su da amfani, za su gurɓata masa tarbiyya. Wani kuma yana shige-shige da rubuce-rubuce da watsa wa'yansu abubuwa. Kawai ya ga wani abu wani ya faɗa, bai san tushen wannan abun ba, ya ɗauka ya watsa, wani kuma ya ƙirƙira. To kaga wannan ba ƙaramin hatsari ba ne, kuma matasanmu yanzu sun yi dumu-dumu a cikin wannan. Wanda a waya ɗin, duk da ke cewa mutum in zai nemi ilimi lallai ya je makaranta, ya je ya aje gwiwar shi a gaban malami, ya ɗauki abin da zai ɗauka na ilimi, ko ya tambayi abin da zai tambaya na ilimi. To amma duk da haka waya ɗin ma tana taimakawa mutane. To amma sai ka ga mun ɗauke ta ta fuska guda biyun nan. Wani ya ɗauki waya ya yi ta kallon fim madadin ya buɗe Ƙur'ani ya karanta wani abu, ko kuma ya ɗauki waya yana ta watsa abubuwa wanda ƙarya da gaskiya ne. Da malam yi wannan magana sai na tuna wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafa wasu abubuwa da ya gani, wanda kuma guda biyu duk suna da fa'ida a wannan muhallin namu. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan sallar asubahi yake cewa sahabban shi, a jiyan nan na ga mana yi wani mafarki. Sai yake lissafa musu a cikin mafarkin akwai wani mutum da ya gani an zo, wata ruwaya ta ce da guduma, wata ruwaya kuma ta ce wani mutum ya zo da dutse, sai ya ɗauki dutsen nan ya buga a kan wani mutum, sai wannan dutsen ya tarwatse kan wannan mutumin, ya fashe ya yi raga-raga. Sai ya tafi tattaro duwatsun tunda ya watse, in kafin ya dawo kan wannan mutumin ya dawo daidai. Sai kuma ya ce kuma sai ya ga wani mutum har ila yau, shi kuma wani mutum ya zo kan shi da wani almakashi, yana tsaga tun daga bakin shi, in ya sa wannan almakashin zai yanka har sai ya kai ƙeya.
Ya kama daga hancin shi har sai ya kai ƙeya, ya kama daga idon shi har sai ya kai ƙeya. Yana mashi a gefen dama, sai ya juya shi gefen hagu. Kafin ya dawo gefen dama, in ya gama can ma dawowa zai yi, nan gefen ya gyaru ya wartsake, nan gefen kuma yana nan ya yi markace kaza. To tare da cewa abubuwan da yawa ne kuma lokaci takaitacce ne. To wayannan guda biyu, mutane guda biyun nan, a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi waɗanda suke tafe da shi. A ƙarshe sai su da masu biyu ne suka same shi, sai yake ce mashi, Ni ne Mika'il, wannan kuma, wai ni ne Jibril, wannan kuma Mika'il. Ya ce, to a daren nan na ga ababen mamaki da yawa, menene wai fassaran abin da na gani? To wannan wanda ake fasawa kai ɗin nan sai yake ce mashi, kaga wannan da ka gan shi ana fasa mashi kai, to aikin shi yana yi karatun Ƙur'ani kuma baya aiki da shi, yana yin ilimi baya aiki da shi. To kaga wannan yana daga cikin ƙalubale yanzu wanda muke fuskanta. Daidai abin da muka sani ba ma yin aiki da shi. Kawai sai ka ga musulmi yana da awar musulunci, yana furta shi, yana menene da menene, amma ayyuka kuma sai su sha bamban. To kaga irin wannan, lalle mutum ya nemi ilimi kuma ya san wajibi ne ya yi aiki da shi. In ba haka ba, akwai ƙalubale a cikin haka. Sannan na biyu, wanda shi kuma ake tsaga bakin shi da almakashi har sai an kai ƙeya, shi kuma wannan mala'ika yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to shi kuma wannan shi ne zai wayi gari sai ya ƙirƙiri ƙarya ya buga ta, yana yin ta kawai sai ta watsu ta kai sasannin duniya. To kaga ai yanzu wannan dai, wallahu a'lamu, ya fi kama da waya ko? Yanzu mutum zai ƙirƙiri abu kawai ya watsa a cikin al'umma, ba ruwan shi, ko kuma ya ga wani shashasha ne wanda ma bayi da asali, ba a san kowaye ba, kawai shi ma zai turo abu, kawai yana gani sai ya ɗauka, sai kuma shi ma ya watsa. To kaga dukkanin wannan abubuwan dai tushen su rashin ilimi ne. Dan ilimi dama akwai tarbiyya a tattare da shi, wanda duk mai ilimi duk abin da ya zo kai to zai yi taka tsantsan, ya ga cewa wannan abin da nake yi daidai ne ko ba daidai ba ne, zai saba wa shari'a ko ba zai saba wa, ko zai yi daidai da shari'a. To lalle mu nemi ilimi din kuma mu kiyaye kan cewa lalle aiki da shi fa shine mafi muhimmanci bayan neman shi. Dan in mutum bai yi aiki da shi ba, zai iya zame mashi linzami daga cikin linzaman wuta. Allah ya kare mu, ya ɗaura mu akan tafarki madaidaici, kuma ya azurta mu da ilimi mai albarka, ya kinsa mana shiriya a cikin zukatanmu, ya albarkaci rayuwarmu da ta iyalanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Allah ya saka Malam Musa Bulo.